Wajen wuta wagga gata da mun ka zo, kowa ya gani. Cikin duhu an ka sa Tinubu ya jewa mu. Tunda da Faransa ta ce ku kace musu wuta. Muna gani, ku kace musu wuta, sai Tinubu yana karkarwa ya je an ka kace wuta. Barrage wannan, rijejeniya an ka yi kan a gina shi Kainji wannan can cikin Najeriya. Rijejeniya an kai. Wuta ba ma saidawa ne ba. Wuta kamata ne ya yi su ba mu ita kyauta. Ya kai sayanta muke yi. Ga wata ana biyan miliyon 3 na miliyon 7 na dolar, miliyar 3.5 na sefa.
Sefa.
Nigelec ke biya.
Duk wata.
Ba bashi ba ne. Ba bashi ba ne. Ya kai biya abin da ya kamata ma a ba mu banza, biya muka yi. Muna cikin biyan nan ne an ka zo an ka kace ta, dan Faransa ta ba shugaba Tinubu umarni ya kace.
Ba tare da
Yau wata abin ga Allah shi ya ba shi umarni. Babu wani abin ga. Sun ka kace yau wuta wannan da wadda mun ka yi da kanmu, megawatt 120 bui babu. Waɗannan su an yi su, suna nan suna aiki.
Nan aka cikin Yamai aka
Nijar, mu kuɗinmu na Nijar mun ka sa mun ka yi su. Megawatt 100 Da 18.
da takwas. 18.
Abinda duk an ka yi ƙasar Nijar da mun ka zo, megawatt in an gaggama su har da waɗanga da ake ba mu wannan, 420 ne.
Tun mulkin mallaka.
Tun mulkin bauta ma zoke yanzu.
Zoke yanzu.
Oh, 420. Mu mun zo shekara 2, mun yi 118. Akwai wasu 100 da mun biya komi da komi. A sa su ne kawai, aiki yana nan yana ci gaba.
Na'am.
Oh, sarwa kaya na teku, sarwa kaya na bakin teku gaba, sarwa kaya sun zo Niger, sarwa kaya ana ga haudawa. 100. Kenan in an gama cikin shekara 2, 220 bui babu cikin 420. Mun yi kashi 50 cikin 100 na abin da an ka yi tun samun incin kanmu zoke yanzu. Saboda Allah, in dai ba butulu ba, ana cewa ba a yi komi.
A, ba zai yi ba.
Ko da kaga shekaran jiya azumi fa sai da an ka yi shi fi sabilillahi, ba cikin sauƙi an ka yi shi ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma ana tsananin zahi.
Amma babu.
Shekaran jiya wani ƙiƙasu da ya faru, mene ne mutane ba su gayi ba? Ba a yi komi ba.
Na'am.
Ina kake shekara 65 da sun ka wuce?
Haka.
Milki nawa sun ka wuce? Saboda Allah mutane su yi ma kansu adalci. Kaga wajen wuta wannan shi ma an samu ci gaba. In an samu ci gaba kuma wanda zai zo wa wannan Salkadam na wajen megawatt 600 ne za a yi bugu guda. Wannan yana bisa, ban sa shi ba wannan. Tunda abin da ni sa ma abin da a tabbata ne wanda mun biya duka 220 bui babu. An sa 120 bui babu, 100 ana bisa hanyar sawa. An biya kuɗi komi da komi. Ba a biya mu bashi.
Shi kuma wancan na sakar bana mana na gawayi da za a hiddo.
Shi megawatt 600. Kenan ya hi ma abin da an kai 420 wanga.
Na'am.
Tun shi kaɗai.
Shi kaɗai ba?
Eh, To ka gani, 60.
ya shi lunka kaɗai. Abin da an kai shekara
To shi ban sa shi ba, tunda shi muna ga tsarawa ne. Ka san yan uba ka su ce a ya sa Salkadam na ina ne take, babu ta.
Babu ta.
To waɗanga abin da na gai ne, an kwai shi wanda an ƙare, kuma wanda an biya kuɗi yin shi za a yi. Tabbat ne Allah ya yarda.
Insha Allah.
Wannan su 220 bui babu, cikin 420, kashi 50 cikin 100.
Na'am.
Cikin shekara 2. Waɗancan ko shekara 60 da wani abu an kai.
Na'am.
To ka gani.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau mardi ce, ranar Talata, 12 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 28, le 28, septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun saurari kaɗan daga cikin ci gaban da aka samu a ƙarƙashin wannan mulki mai tarin albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, kuma ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Allah ya ja zamaninka, Allah ya tsare ka da tsarewarsa, Allah ya kiyaye muna kai da kiyayewarsa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wallahi dukkan ɗan Nijar na gari mai kishin ƙasar Nijar, wanda ke gurin ƙasar Nijar ta ci gaba, wallahi tallahi bai buɗe baki ya ce ba a samu sauyi ba a cikin shekara guda 3. In dai ɗan Nijar na nagari mai kishin ƙasar Nijar, ba aljihu ne ba, wallahi ƙarya ya kai ya ce ba a samu canji ba cikin shekaru guda 3. Ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren abinci, ta kowane ɓangare an samu canji. Wallahi mu babu abin da za mu yi ma Allah illa godiya. Mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun yi mun gani kuma wallahi mun shaida. Saboda haka babu wani wanda ya isa ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mutane sun san abubuwan da kun kai, mai girma shugaban ƙasa. Mutane sun sani, sun ga ci gaba gashi nan iri-iri a cikin Nijar. Ka gani? Ashe yana daga cikin butulci ɗan Adam ya hito a wanga lokaci ya ce Nijar ba a ci gaba ba. Wallahi, wallahi butulci ne ga Allah. Kuma duk wanda ke da wannan guri da wannan manufa da wannan furci a cikin bakinsa, to Allah ka maishe shi baya. Mu dai mun san an ci gaba. Kuma Nijar tana nan ga ci gaba. Kuma wallahi ana sababbin abubuwa a cikin Nijar waɗanda can da babu su. Can da babu su. Yanzu dai ko ma sécurité da ke da kwai cikin Yamai ki ga yanzu in kana yawo da mota ko ina na ana kallon ka da na'urori, can da akwai shi? A tsaya nan ma kawai. Can da akwai haka nan? Ko kana iya cewa ba wani abu na ba. Ƙasashen da duk sun ka ci gaba cikin duniya akwai wannan. Duk inda ka shiga cikin birni babba kana yawo, wallahi duk inda zaka ana ganin ka. Da ka buge mutum ko kai wata ɓanna ana ganin ka. Kana zamne za a zo a kamo ka a ce ai kai na kai kaza, kai kaza wuri kaza, in baka yarda ba a gwada maka. Ta saboda girman Allah, yanzu da har yanzu kai baka yarda ba an ci gaba. Wace irin ƙiyayya ce kake ma hukuncin Allah? Eh? La mubaddila li kalimatillahi. Wallahi babu mai iya canza kalmar Allah. Abinda Allah ya so shine mai abkuwa, wanda Allah bai so bai so ba. Da haka kakka ɓata lokacinka game da abin da Allah ya yi matsayi. Wannan bayan Allah gaskiya ke gare su, suna kuma tahe da gaskiya. Kuma duk wanda ka zauna tare da shi, wallahi za ka fahimci yana son gaskiya. Mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani mutum ne mai son gaskiya, kuma mutum ne mai so a yi gaskiya, kuma mutum ne mai so a sauke haƙƙi ko da wani lokaci, a bayyane da ɓoye. In nace a bayyane, ai gashi ga télé shi na haɗi ko. In nace a ɓoye, wataƙila hira ta haɗa ka da kai da shi, wallahi abin da za ka ji yana haɗi, haƙƙoƙin talakawa suna akan mu, dole na mu kiyaye da wannan. Abin da za ka ji shi na cewa haka. Mutumin da babu kowa daga kai sai shi sai Allah, ka ji shi na irin waɗanga magunguna, wallahi kai da kanka ka san da ya san haƙƙin bayan Allah na bisa ga wuya ne. Kuma har ya hito lillahi fillahi ya ce da duk mun ka ci amanar ku, Allah ya isan muku. Wallahi in baka da nihin gaskiya baka isa ka furta wannan kalma ba. Dan ka san Allah nan Allah na. Mai gaskiya ɗaya ke iya furta wannan magana, wanda bai da wata manufa a cikin zuciyar shi mummuna.
To Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ci gaba da ba su kariya, Allah ka ci gaba da shiga cikin al'amuransu, Allah ka ci gaba da ba su dama akan duk abin da suka tinkare shi. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara. Da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da tsare mana su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiyan ƙasar Nijar. Duk inda suka ɓuya, suka kitsa, suka kulla, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyanar da su, Allah ka ba da dama ga jami'an mu su fatattake su duk inda suka ɓuye, duk inda suka kitsa suka kulla, Allah ka tona musu asiri, duk inda suka bullo, Allah ka bayyanar da su. Wa'inda suka rasa rayuka daga jami'an tsaron mu FDS, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.